Hangen Dala ba shiga birni ba.
Idan baka cikin wayannan layukan, ya hasadarka akan ka za ta ƙare.
Duk wanda ya ce kule za mu ce masa cas, duk da mun san a cikinmu ma mun yi kitso da kwarkwata.
Ya kamata kuma masu kantina ku gaya wa al'umma cewar taliya ta sauko.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Babbar matsalar da ta addabi al'ummar Najeriya ita ce bata wuce yadda kayan abinci suka yi tashin goron zabi ba. Ko da dai biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da suka yi yawa, yanzu haka kayan abincin sun fara sakowa, biyo bayan wani yunkuri da aka ce gwamnatin tarayya ta yi na shigo da kayan abinci Najeriya. A watan Janairun da ya gabata na wannan sabuwar shekarar dai gwamnatin tarayya ta ba da oda ta abinci har tan 300,000, wanda yake kwatankwacin tirelar shinkafa 10,000 da za su shigo ƙasar nan a kuma raba su, wanda masana ke tabbatar da cewa shigo da irin wannan abinci mai tarin yawa ce ta sa abincin karyewa a kasuwanni. To sai dai a gefe guda koke sun yawaita cewa a daidai lokacin da gwamnati ke iya ƙoƙarinta, 'yan kasuwa, musamman ma waɗanda ake cewar tela masu siyasa shiga da shi cikin unguwanni, sun kisa sassauta wa al'umma. Wato dai wancan ragin da gwamnati ke yi yana karewa ne akan wayancan 'yan kasuwa, sai su tare ribar su kuma ninka wa al'ummar ƙasa. Tun a zamanin tsohon shugaban ƙasar na Olusegun Obasanjo har zuwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dai an ga yadda gwamnatocin suka zuba kuɗi masu tarin yawa domin tallafar masu noman shinkafa. To amma sai aka zo gabar da kuma ana maganin ƙaba amma kai na ƙara kumbura. Maimakon shinkafar ta yi tsada har sai da ta kai ta doshi ₦100,000. Tambaya dai shine, shin ina amfanin bayar da tallafi ga waɗancan kamfaninnika masu samar da shinkafa a cikin gida? Ko dai an yi ne domin su su kaɗai ba al'ummar Najeriya ba? Babban abin da ya rage dai yanzu gwamnatin tarayya ta kafa kwamitoci domin bibiya ganin wannan kuɗi da take malalawa a shigo da kayan abinci sun je ga talaka, ba sun tsaya ga iya 'yan kasuwa su ta tara riba ta fuskoki daban-daban ba. Sannan kuma mataki na biyu, gwamnatin tarayya ta ƙoƙarin samar da sassauci a farashin man fetur da kuma ƙoƙarin saisaita farashin naira da dala, wanda waɗannan na daga cikin abubuwan da sassauta kayan abinci su faɗi wanwar, sai kuma haraje-haraje da ake ganin suna yawaita. Muhammad Nagafan ɗan kishin ƙasa ne a nan Kano da ke kira ga ƙananan 'yan kasuwa da su sako da kayan abinci, tunda dai su ma an musu.
Kira ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ina kira ga moyi, ya kamata ka fito kai aikin Allah, ka gaya wa al'umma cewar irin sassaucin da shugabannin kasuwanmu suka yi ƙudiri niyyar cewar kawo wa sauran 'yan kasuwa sassauci na kaya da isauka. Ya kamata a yi wa 'yan kasuwanmu manya adalci a bisa wannan kaya da suka zo suka sauke a rahusa akan gabatowar watan azumin Ramadana. Domin idan ka duba, ya kamata a duba a kalli cewar wannan 'yan kasuwa sun zo da maslaha, sun zo da sassauta kaya a cikin kasuwa sun ga. Domin idan ka duba, ƙanana ku ringa yi wa manya adalci, da sannan al'ummar gari ku ringa kallo kuna jin abin da muke faɗa wa duniya cewar ya kamata a yi wa 'yan manyan 'yan kasuwa adalci akan farashin kaya da ya sauka. Ina masu gurasa, ina masu biredi, ku zo ku tabbatar da cewar kun zo kun gaya wa talakawa irin sauƙin kayan da kuke samu a wannan kasuwa ta Singa. Kamar taliyan nan ita ma yanzu an dawo taliya ana sai da ita ₦15,000, sabanin ana sai da taliya ₦20,000. Ya kamata kuma masu kantina ku gaya wa al'umma cewar taliya ta sauka.
Muhammad Nagafan ɗan kishin ƙasa kenan a nan jihar Kano. To da wannan kuma za mu garzayo sauran batutuwa na siyasa, inda za mu fara da karɓar bakuncin Haruna ɗan baban nan Kibiya. Mun jiyo shi yana yabo ne ga gwamnan Kano bisa ayyuka da ya ce yana malalawa.
Ba za mu gaza wajen yaba masa ba da godiya da irin wannan abubuwa da yake ƙoƙarin sauke nauyi babu dare babu rana. Gaskiya ya zama wajibi mu gode wa Allah da wannan zaɓe da muka yi, ba mu zaɓen tumun dare ba a harkar ruwa, a harkar lafiya, a harkar tituna. Ba za mu gaza wajen yi masa godiya irin wannan aikace-aikacen alkhairin da yake gudanarwa ba. Ci gaba da jawo aikace-aikacen alkhairi da gudanar da aikace-aikacen alkhairi kafin shekara ta zo ta zaɓe, domin mu sake maimaita musu abin da muka yi musu a baya. Tun kana kwamishina kake gudanar da aikace-aikacen alkhairi babu dare babu rana. To da wannan nake so in ja kunnen mutanen da suke laɓe suke turo ƙananan yara a ƙaramar hukumar Kibiya domin su gaya wa jagororinmu maganganu a siyasance. To muna so mu Gaya musu cewar wallahi tallahi duk wanda yake laɓe yake turo wasu mutane da wanda yake ganin damarsa bai samu dama ba sai ta wannan sigar yake tunanin zai samu dama, to ya sani kibiya fa ta fammarce, kibiya fa ta awwali taraice, ko kana so ko baka so, in ka ma yadda ko baka yadda ba, to ya zama wajibi idan baka cikin wayannan layukan, to wallahi tallahi ya hassada ka akan ka za ta kare, domin mun tabbatar da cewar duk ran da aka zo aka zuba zaɓe da ku da iyayen gidan naku da suke laɓewa suke turo ku, za su gane kuransu, za su gane shayi ruwa ne.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan a jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Abdulkarim Sanda ya shigo ne yana cewa sun samu wakilai na gari a yankin Kano ta Kudu.
Duk faɗin jihar Kano baka da Federal Medical Center sai a zuwan wakilan nan guda biyu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR PhD da abokin aikinsa Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum Turakin Rano. Babban abin mamakin shine ƙananan jihohi da basu kai Kano girma ba da ƙananan hukumominsu ba su yi rabin rabin na Kano ba. Tuni waɗannan ayyukan sun same su, ci gaban su yayi nisa ta fuskar ilimi, ta fuskar abin da ya shafi harkar bawa matasa aikin yi. Ka san babban abin dubawar ma da ya fi komai muhimmanci shine Nigerian Youth Employment Action Plan ta taɓa fitar da wani rahoto da ke cewa aƙalla duk shekarar duniya jami'o'in Najeriya suna yaye ɗalibai sama da miliyan 6. Kaso 10 daga cikinsu kaɗai suke iya samun ayyukan yi na ofisoshi, yayin da miliyan 4.5 ɗinsu suke zaman kashe wando. Wannan ta sa ita Nigerian Youth Employment Action Plan ta tura ma hukumar ilimi ta ƙasa rahoto, ta ba ta shawara kan ta samar da makarantu da kwasa-kwasai da za su yi replicating, su ainihin bridging wannan gap ɗin na rashin ayyukan yi da suka yi katutu a tsakanin matasan nan. Wannan abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci. Alhamdulillahi, muna maraba da wannan makaranta ta Federal Polytechnic a garin Rano.
Abdulkarim Sanda kenan. To sai dai ga matashin nan Nazifi Abdullahi Karaye kuwa ya shigo ne da kalaman yabo ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗin shi ma bisa kawo wa yankin nasu makarantar Polytechnic.
Godewa dan majalisar Rano Bunkure Kibiya, wato Ja'in, tun da ake dan majalisa ban taba ganin dan majalisar da ya san haƙƙin al'umma ba kamar Right Honorable Kabir Alhassan Rurum. Yanzu ka duba, ya je ya kwakulo Polytechnic an kawo ta, wanne yan karamar hukumar Rano, Bunkure, Kibiya za su amfana da yan kudancin Kano da yan jihar Kano. Yanzu ga titina ana nan ana yi tsakanin Rano, Bunkure, Kibiya ya kai guda 10 wani abu. Wannan tsarin shi ake so ka ga dan majalisa yana shiga lungu da saƙo ya kwakulo ayyuka na alkhairi ya kawo kasuwanci ɗinsa. Yanzu ka ce wannan dan majalisar bai cika gwarzo ba a wannan 2025 ɗin nan.
Amma Nazifa Abdullahi Karaye, sau tari al'umma suna mamakin kana jam'iyyar APC, kana yawan leƙawa jam'iyyar NNPP ka yabi 'yan jam'iyyar.
To ai ina tabbatar ma cewa Alhaji Ja'in, Right Honorable Kabir Alhassan Rurum ba dan jam'iyya ko ina bane a yanzu, magana ake ta aiki. Duk mutumin ina tabbatar ma da cewa to gwamnatin ma tana jam'iyya ne.
Ba shi da jam'iyya kake so ka
Ai yanzu gwamnatin jihar Kano ma ba ta da jam'iyya. Ai yanzu mulki Me ya faru?
Baka ga abin da ya faru ba?
Ka bar mu mu gaya wa al'ummar Rano Bunkure Kibiya sun haifi ɗa jajirtacce, sun haifi tsani nagartacce, sun haifi ɗan da za a tura shi wani gurin ya je ya ɗauko wa al'ummar kudancin Kano kitse a cikin wuta. Right Honorable Kabir Alhassan Rurum yana da halacci, yana da ƙwarewa, jarumi ne shi. Yau idan ka kulla mu'amala da Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, wallahi Ja'in ba za ka ji kunya ba.
Nazifi Abdullahi Karaye kenan daga yankin Kano ta Kudu. Mu je ga SA Balarabe Ozil Bunkure a dai wannan yanki da shi ma muka jo shi yana cewa su dai kam sai san barka a wakilcin su na Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Yanzu mun zama tsakaninmu da muna da farin ciki, mun zama kamar abokai. Dan kamar yau wani Kabiru Alhassan zai kawo mana abu na alkhairi cikin dare kafin gari ya waye wani ya ƙara zuwa. Muna ma mursa irin wata zami. Wata har Kabiru Alhassan mu ne ma godiya. Kamar yadda yake faranta al'umma nan, Allah shi ma ci gaba da faranta masa haka. Kamar a wannan rintsin fa ake ta munna an ɗebi wasu ƴan uwan mu talakawa, an ce ku fito ku zo mu tafi umara, mutum 20 haka aka ɗebe su a wannan yanki namu. To ana cin wannan muna ba gama ba, ga makarantar da ake ta ƙoƙari yake ta ƙoƙari a kanta ya samo ta a zo a yi ta a wannan yanki namu kawai ta Kudu, kuma yanki na Boko Kibiya wannan makaranta fiye da fantaka wacce ake ta babatuka a kanta. Yau gashi Allah sa ita ma abu ya zama zanu, an tabbatar da yin ta kamar yau za a yi ta da yardar Allah. To wannan makaranta insha Allah kamar yau mai girma gona zai to da jiniya da kiɗe-kiɗe da komai a zo da yardar Allah. Mai girma gona shi zai fara ɗaukar bulo ya fara sakawa cikin wannan ginin foundation da za a yi na wannan makaranta in Allah da nan da kwanan nan. Da haka to kuma ana cikin wannan muna ta makaranta haka dai zarumin abokin tafiya, kuma ga yau wasu 'yan sanda sun ma sun ƙara fitowa daga cikin ina ya tura su aikin neman aikin ɗan sanda, sun samu aiki kuma sun cikakkun 'yan sanda kamar da ko ɗan sanda yake ya zama, su ma sun zama cikakku mutum 34 su ma sun zama 'yan sanda a wannan yanki namu Ranar Bunkure Kibiya an ƙara ɗiban su an tura su dama, kuma kwanakin baya ma an tura sojoji haka. Barka bi asan ba abin da mu ce maka sai godiya. Aika sai san alkhairi ba dare ba rana. Da haka muna gode maka. Kaga jarumi in ba jarumin ba ya kai jarumi a cikin sati guda a lalubo wannan aiki haka. Wannan abu mai girma gwamna ma ina zai ji daɗin wannan abu, kuma ina godiya. Kuma wannan ma an rage mai girma gwamna aiki tunda ana ɗiban talakawan jihar sa ana ta ba su aikin yi. Alhamdulillah, wannan yanki na mai girma gwamna to yanki ne zaka alfahari da shi. Da haka muna fara 'yan majalisun tarayya to ku kwaikwayo da Kabiru Alhassan.
SA Balaraba Ozil Bunkure kenan daga Kano ta Kudu. Mu je ga wani taro da muka jiyo Datti Dan Mai Rogo da ke yin wasu jawabai a lokacin da yake wakiltar Honorable Yusuf Datti Kura a yayin mika babur ga Musbahu Gora da dan majalisa ya bashi.
A cikin abubuwan akwai taki yuriya da kamfa, akwai maganin feshi irin abin da ake cewa post emergence ɗin nan, akwai kuma inda ake cewa pre emergence shi na ƙwaya, akwai iri ingantacce na tumatiri shi ma ya ba da wannan. Saboda haka a cikin abubuwan nan da ya bayar, idan Allah ya nufa aka yi amfani da shi, kawai sai dai ka jira yaushe ne ranar girbi. Saboda haka a yanzu ɗin nan, kamar inda ya ba da umarni, to za a fara raba wannan. To akwai babur sabo tingal wanda ya ba wanda ya yarda cewa haƙuri yana da rana. Akwai mutumin da memba da kansa ya kirawo shi ya ce ina son in taimaka ma. Akwai abu biyu, amma abin zai kasance bisa zaɓin. A yanzu nan take akwai 500,000 da nake son sa ka a ciki na tallafi, amma kuma idan aka yi jinkiri aka yi haƙuri dan wani abu ya sake bujurowa, to babur nake so in sai ma sabo tingal. A ciki ba shi kaɗai ya gaya ba, wasu suka zaɓi nan take sha yanzu magani yanzu a ba su sai hamzi, kuma aka ba su. Amma shi wani sai ya ce shi ya yi haƙura saboda ya san memba in dai alƙawari so sunansa cikakke. Saboda idan memba ya ce zai ba shi abu, shi gani yake babu wani bambanci da abin da yake cikin aljihunsa da alƙawarin memba. Kyan alƙawari cikawa. Ko wanda yake cika alƙawari ya muke kiransa ɗan halak ma ba ku sani. To ɗan halak ɗin nan, ɗan amana ɗin nan, yau ya nuna shi ɗan amana ne, ɗan halak ne, domin ya cika wannan alƙawarin. Idan na duba aljihuna akwai mukulli na sabon mashin tingal da aka yi alƙawari, yau Allah ya kawo ka alƙawarin. Ina kiran mai girma kwamare domin ya zo ya danka wa Alhaji Musbahu a wannan alƙawari da Allah ya cika.
Datti Dan Mai Rogo kenan. To shi ma dai Musbahu Gora Madobi mun jo shi yayi jawabin godiya a wannan taro.
Mu yan Kura Madobi garin Mala muna godiya da Allah subhanahu wata'ala da Allah ya azurta mu da wannan zababben dan majalisa namu mai fafutukan nemo mana yanci a gwamnatin tarayya. A yau cikin yardar Allah ya ce na yi haƙuri, ranar da ya raba babur, ya raba babur 1 ga watan 1 2025, ya ce na yi haƙuri. Cikin yardar Allah da na yi haƙuri, yanzu gahi 8 ga watan 2 2025, cikin yardar Allah jagorori manya wakilansa su Baba Datti, su Tukur Cunkoso, su Kwamaret suna bani mukullin sabon babur fil. Muna godiya da jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ƙara riƙe wannan bawan Allah hannu bibbiyu. Muna kira da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya janyo wannan bawan Allah dan majalisar tarayya Kura Madobi garin Malam wajensa, domin dan halak ne kuma mai amana ne, mai cika alƙawari ne. Domin me ni akan kaina Musbahu ya cika mun alƙawari. Ka duba gwamna ya sani Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ai sati biyu da yi ba ya je ya buɗe sabon titi, lena ce aka sa. Ni a mazaɓata ta Gora, a lokacin da Yusuf yana kantet yayi mana alƙawarin zai mana buga buga, aka zo ana cikin shari'a, wallahi ya kawo mana bohol ɗin na mazaɓar Gora. Muna alfahari da wannan. A garin Madobi akwai sabuwar transformer wacce za a kawo a Galawa kafin Agur, cikin yardar Allah tana nan a cikin satin nan da yardar Allah zai kawo ta. Bayan wannan akwai ginin makaranta da ya kawo mana a mazaɓar Madobi, cikin yardar Allah an gama ta an sa kujeru. Yanzu a mazaɓata ta Kubara a Madobi dai local government din akwai bohol fani da rana, jama'a suna nan suna ɗiban ruwa. Da ciyaman ɗin Kura, da ciyaman ɗin Madobi, da ɗan majalisar Madobi na jiha, da ɗan majalisar Madobi Kura Madobi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba wani wanda zai zo ya haɗa mu rigima da su.
Musbahu Gora Madobi kenan daga jam'iyyar NNPP. Daga karamar hukumar Tarauni ma dai abin haka yake, domin kuwa Honorable Hafiz Ibrahim Kawo muka ji yana yin wasu jawabai yayin wata ziyara da ahalin siyasa tsohon wakilin Tarauni Honorable Mamman Mai Fata suka kai masa.
Ni na ɗauki siyasa a matsayin sana'a, a matsayin abu da zan taimaki bayin Allah. Kuma sai na yau Allah subhanahu wata'ala godiya lokacin da Allah ya bani dama na zo wannan ƙaramar hukumar, Allah ya bani dama na karɓi kujera a wurin wanda yake kanta yake mulki a lokacin. In ba Allah ba waye zai Wannan da na zo mutane cewa suke yi ban da kansila, ban da esco, ban da komai, amma mai mulkin da yake nasa ne ya bani. Lokacin kuma da na zo nake da esco, nake da kansiloli, nake da komai, sai Allah ya karɓi mulkinsa saboda shi yake yin yanda ya so. Saboda haka a matsayin mu na masu imani sai muka gode wa Allah. Kuma a yanzu sai na ƙara gode wa Allah da ma wallahi ban koma majalisa ba. Ba dan komai ba, saboda a yanzu ne na yi darasi ne ilimi wanda a da na koma ba lalle in wannan ilimin ba. Mu 'yan siyasa kullum abin da yake wahalar da mu shine me sanin masoyi na zahiri da sanin makiyi na zahiri. Kuma ko ba komai da Allah ya bamu dama sai muka tsaya muka yi abin da ya dace a wannan karamar hukuma, saboda karamar hukuma ce a gaban mu. Tun da nazo nake campaign ɗin unguwa uku cikin gari da ƙauyen Alu suke cewa titin tsamiyar mashaya tun zamanin Kabiru Sanda. Allah ya bani iko na zo ne wannan aikin. Haka waɗanda suke bin bayan Aminu Kano baya biyuwa ta unguwar Gano har zuwa 'yan katako. Allah ya bamu iko muka zo muka gyara aikin nan muka yi. Haka karkasa da Jambulo ba mazaɓar da bamu gina mata aji. Duk mazaɓa sai da na gina aji. Ƙauyen Alu ce mun suka yi a babu makaranta ta mata. Abin da nake kira a gare mu shine mu haɗa kai. Wannan jam'iyyar tamu in ba mu haɗa kai ba wallahi ba za mu samu nasara.
Tsohon ɗan majalisar tarayya na Tarauni Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka ji Honorable Abdulmumin Jalli shi ma na nasa jawabi.
Wataƙila wasu ba su san dalilin da yasa ake ce mai ma comrade ba. Comrade ɗin nan da kuke kallo tun a jami'a ya samo shi. Hafizu Kawu mutum ne mai capacity ko a cikin ɗalibai, mutum ne wanda yake da jajircewa, yake da tsayawa akan gaskiya. Wataƙila da lokaci da na baku wani labari, amma zan baku a taƙaice. Hafizu Kawu sanata ne a SUG a BUK, kuma wallahi yana ɗaya daga cikin sanatocin da ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kauda baɗala a makaranta a BUK, domin lokacin da ya zama sanata BUK ta shiga wani yanayi. Su suka jajirce suka tsaya aka ɗauko wani ɗan takara analyst ya samu takara ya zama SUG president. Su Hafizu su ne sanata wadda iya bakin ƙoƙarinsu sai da BUK ta ɗau seti ta zama ana abubuwa irin na addinin musulunci. Muka zo nan a ƙaramar hukumar taron, Allah subhanahu wataala ya bashi ɗan majalisar tarayya. Wallahi wallahi kamar yadda ciyaman ya faɗa, ba a taɓa yin ɗan majalisar tarayya a Tarauni wanda ya yi abin da Hafizu ya yi ba. Wannan kuma shine abin da yasa muke kallon mu ba za mu tsaya mu ce wai za mu bi wani layi gashi shi kuma yana nan, bayan mun san al'ummar gari shi suke so. Suna alhinin rashin Hafizu Kawu. Al'ummar gari jira suke Hafizu Kawu yau a ce gashi Hafizu Kawu ya fito takara, tana nan da ƙuri'a wadda wallahi da izinin Allah sai ka samu ƙuri'a da ta ninninka wadda ka samu a baya.
Honorable Abdulmumin Jalli kenan daga ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma jim kaɗan bayan waɗannan jawabai mun ji Abubakar Waradi Sheka shi ma na cewa 'yan ƙaramar hukumar Tarauni sun yi kewar Hafiz Ibrahim Kawu.
Bisa abin alherin da Hafiz Ibrahim Kawu ya yi a satin nan, ya biya wasu umara mutum biyu, ya biya mutum biyu haji, ya ba da babur 31, ya ɗora abin alherin abin da ya sa bai a bashi ya ɗora. Dama Hafiz Kawu abin alheri kai ba bakonsa bane, abin da kai Yarima bai ba, abin da kake yi wancan fatina ɗin ɗan takarar baya iya yi. Ka ɗauki Nasiru Ja'oji ka haɗa shi da Hafiz Ibrahim Kawu, idan ka haɗa shi to ka yi wa dimokuraɗiyya shirka. Muna so mu ga ƙaramar hukumar Tarauni alfarmar manzon Allah babu wani ɗan takara wanda zai ci zaɓe saboda Hafiz Ibrahim Kawu 2027. Mai girma Hafiz Ibrahim Kawu, a ƙaramar hukumar Tarauni a unguwar Hotoro kana da baban Inna Hotoro. Baban Inna Hotoro mutum ne mai capacity, mai al'umma, yana da 'yan dangwale, in yace ayi za a yi, in yace a bari za a bari. Wannan baban Inna Hotoro, billahi azim la ilaha illa huwa, ka isa ka daga yatsa a gidan Hafiz Ibrahim Kawu kuma za a yi da kai. Baban Inna Hotoro mutum ne kana da mu'amala, duk wani shika-shikai na siyasa kana da shi. Akwai ciyaman Hafiz Kawu Sport wanda sunansa Ibrahim Adamu Jimba. Ibrahim Adamu Jimba matashi ne mai al'umma wanda yake da kai, yake da fikira, yace yake zai tsara yadda za a yi zaɓe a ƙaramar hukumar Tarauni. Hafiz Kawu wannan shi ma matashin a ƙara bashi kula. Akwai Abdul Hafiz PA ɗin Habu PA, billahi azim la ilaha illa huwa, a cikin ƙaramar hukumar Tarauni mata, maza, tsofaffi, daktawa suna jin maganar sa, kuma in yace ayi za a yi. Hafiz Ibrahim Kawu kai ba wanda za a je a yi toni tallan ka bane, kai abin alkhairi an.
Abubakar Waradi Sheka kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga Gwani Musa Hamza Falaki, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan makarantun allo, da ke jawabi yayin miƙa kyautar Alƙur'ani da gwamnan Kano ya baiwa tsangayu.
Kamar yadda ake tallafawa masu neman ilimin zamani, to haka su ma waɗannan 'yan tsangaya, saboda muhimmancin karatun Alkur'ani da muhimmancin karatun addini, mai girma gwamna ya sa shi a yakin neman zaɓensa. A wannan fita da muka yi mun raba jizi'i ne. Wannan dalili ya sa mai girma gwamna ya ba da izini, ya ce lallai a yi wa waɗannan yara wannan jizi'i, izu 2 da izu 5 da izu 10 da kuma izu 20. Kuma yara sun fi jin daɗin karatu da shi wannan jizi'i ɗin. Wannan dalili ya sa mai girma Gwamna ya ba da wannan tagomashi ga waɗannan makarantu tsangayu. Littafi ne aka buga kowanne ƙwaya 6,000, mai girma gwamna ya ce a buga. Shi izu biyun nan ƙwaya 6,000 ne, shi izu biyar ɗin ƙwaya 6,000 ne, shi kansa izu 10 6,000, haka izu 20 shi ma 6,000. So shine muka fara rarrabawa tsangayu. Allah ba a kasara ba, a tsangayar Malam Abdullahi Hotoro mun baiwa yara sun kai kimanin 600. Muka zo nan masallacin Murtala mun baiwa yara sun kai ƙwaya 200. Shi masallacin akwai tsangaya a ciki, nan masallacin Murtala kenan. Dama mai girma gwamna shi yasa aka gyara wannan masallaci. Masallacin shekararsa 43 ba gyara. Mai girma gwamna shine yasa aka gyara shi ta ƙarƙashin wannan ofis nawa. Sannan aka je aka haƙa musu burtsatse na amfani a wannan tsangaya. Sannan muka zo nan tsangayar Malam Babba ta gidan maza, su ma nan mun baiwa yara akalla ba a ƙasar kimanin kusan 700.
Gwani Musa Hamza Falaki kenan, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan makarantun allo. Mu je ga kalaman Bashir Abdullahi B Zango da ke bayyana cewa suna biyayya ga tsagin Honorable Alhaji na Goda bisa tagomashin alheri da suke samu daga gare shi a jam'iyyar NNPP.
Hakika yau duk wani ɗan midiya da yake jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji na Goda, mun ci mun sha mun ga karramawa ta musamman. Ba abin da zamu ce sai Allah ya kara lafiya na wannan tsari da kake ɗora mu na kare muhibbar gwamna Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, da karin muhibbar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran mu a siyasa, madubin mu a siyasa. Wannan shine ɗabi'ar da ka ɗora mu, layin da ka ɗora mu, kuma muna kai. Ubangiji Allah ya tsona idan makiyanka. Mun gode, mun ga abin alkhairi. Mu dai tafiyar ka sami ina wa ana, wannan shine tsari na gaskiya, wannan shine tsarin tafiyar amana. Dama kuma ɗan amana ne, ɗan cikin amana ne, haifaffen amana. Su waɗannan yara 'yan bana bakwai da ake turo su suna taɓa muhibbar Alhajiji na Boda, za mu ɗaura kafar wando ɗaya da ku. Duk wanda ya ce kule za mu ce masa cas. Duk da mun san a cikin mu ma mun yi kitso da kwarkwata, kwanan nan za mu tsefe kanmu, mu fidda kwarkwata, mu kashe ta, sannan mu wanke kanmu, mu tafiya ta gaskiya ta amana ƙarƙashin jagorancin ɗan amana, ɗan gidan amana. Ubangiji alƙara lafiya Alhajiji na Boda. Wannan shine saƙona zuwa gare ku, kuma ina nan ba gudu ba ja da baya. Duk wanda ya taɓa muhibbar Alhajiji, ya taɓa muhibbar mai girma gwamna, ya taɓa muhibbar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, jagora abun koyi, daidai muke da shi. Da wannan dama nake so na yi amfani na miƙa godiya ta da bangajiya da kafatanin al'umma da suka halarci wannan ɗaurin aure na Ibrahim Mu'azzam Sanata, jagora abun koyi, jagora baka da fushin kowa. Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya.
Bashir Abdullahi B Zango kenan a jam'iyyar NNPP. A Kano ta tsakiya kuwa mun jiyo Ayuba Suwalo Ɗangoro na yin kalaman yabo ga Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Mun yi dace na sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Wannan sanata ya cika gwarzo, ya cika jajirtacce, kuma ya cika mai son al'ummarsa. Domin sanatan nan ya tashi ya kawo wasu motion a majalisa guda biyu wanda dole ma ka ba masa. A lokacin da wutan mu ta lalace a Shiroro, sanata shi ya tashi ya daki tebur ya ce ya kamata a duba mutanen arewacin Najeriya. Wana bi da wannan maganar sai gashi wuta ta samu a arewacin Najeriya. Sannan sanata shine ake takura 'yan kasuwanmu na arewacin Najeriya, musamman 'yan kasuwanmu na jihar Kano. Wannan jihar Kano nan ita ce cibiyar kasuwanci, wannan kwastam suke takura musu, amma tun da ita shi yayi magana a majalisa shikenan 'yan kasuwanmu suka samu sauƙi. Ba da aikin jika makogaran 'yan jam'iyya shine ba da keken ɗinki, shine ba da motoci, shine ba da babura, domin ya samu mashawarta na kirki, musamman shi wannan dattijan arzikin Honorable Albala Kumbotso da Nura Mai Ƙarfi Dala, ka ɗauko Inusa wanda yake nan garin Gwalari. Don haka ba abin da mu ce da Sanata Rufa'i Sani Hanga sai dai godiya.
Ayuba Suwalo Ɗangoro kenan na jam'iyyar NNPP. Muleka yankin Kano ta Arewa da muka jiyo dattijan nan Sani Garka ɗan Batta kamar ko da yaushe na kalaman yabo ga wasu mukarraban Sanata Barau Jibrin.
Na ɗaya, shugaban ma'aikata na jihohin Arewa maso yamma shine Farfesa Abdullahi Ma'aji, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu na Barau Jibrin. Sai na biyu, mai girma shugaban ma'aikata na kula da gine-gine da tiyata na Najeriya gaba ɗaya, Injiniya Yahuza Yankaba, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu, Injiniya na Barau Jibrin. Sai na uku, mai girma Kwamaret Alasan Uba Idris Dala Tuhen Birni, mai dattawa, mai matasa.
Mai yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar rimi fasu kowa ya samu na Barau Jibrin, sarkin kudiri Barau Jibrin, sarkin turanci, sarkin kyautatawa yan jam'iyya, dan Jibrin mai zakka kudiri. Kai taka kai ta mai ƙaramin ƙarfi, mai girma Barau Jibrin, kai wa Allah godiya. Mutanen Barau Jibrin, mai wa Allah godiya. Jarin dan siyasa jama'a, to Allah ya bewa Barau Jibrin.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Kuma da wannan dangane da batun siyasar cin mutunci da take yaɗuwa a wannan karo, mun jo shehin malamin nan kuma babban limami Shak Ibrahim Bashir Dodo Sanka na kira ga 'yan siyasa da su riƙa tsaftace kalamansu.
To ina jan hankalin 'yan uwana 'yan siyasa akan irin lafazai. Idan irin waɗancan lafazan ne, ba laifi a tsakaninsu, kowa yana ƙoƙarin ya ga ya samu damar da zai ja hankalin talaka a kansa, kamar irin wanda yanzu ya faru tsakanin Hajiya Naja'atu da kuma Nuhu Ribadu. Waɗannan mutane masu girma a nahiyar mu ta Arewa. Saboda haka abubuwa ne wanda ta faɗa a siyasance, shi kuma zai ɗauki mataki ko ya ɗauki mataki na shari'a ta tabbatar da wannan abu, kuma haka ya kamata suna yi. To amma bai kamata kuma a tsakankanin manyan mutane irin waɗannan da makamanta wanda ya faru a baya da kuma wanda nan gaba mai ya ci gaba da faruwa, ya zamanto kuma wasu suna amfani da wannan damar suna faɗan kalmomi waɗanda a addini ma Allah ba zai yarda da su ko ba za a karɓa ba. To irin wannan su ne nake jan hankali a iya lafazai. Kalma da take nuna wato fasikantar da mutum tana da haɗari, musamman ya mace a danganta mata wani abu wanda yake mai muni. Fi sabilillahi ya kamata su manya-manyan jagororinmu na siyasa, ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da waɗanda suka gabace shi kamar mai girma sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma sanata Malam Ibrahim Shekarau da mai girma Dr. Umar Abdullahi Ganduje, da su tsawatarwa mabiya a wajen faɗan.
Shehin Malami Shak Ibrahim Bashir Dodo Sanka kenan mai wa'azantar da 'yan siyasa, wanda kuma da kalaman nasa ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in sai kuma ni Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.